Na rantse ga Allah sun kayo gayyar da ban taɓa ganin ɗan adam kawo wannan ba. Muna zanne sai dai mun kaga ko ta ina mutane ke hitowa. Na rantse ga Allah mun ka tashi mun ka ban masu dukiyar nan, mun kai ƙoƙari muka gudu da yara da tsohin nan, muka shiga duwatsu muka ɓoye kawai, mun ka basu suka kori shanun nan salun alu. In akwai wanda aka mako kwara guda shege nake, suka kora shanakan nan. Da suka kora su suka tahiyar su, na rantse ga Allah muka gangaro mun aza abun mai wucewa ne, aka fara wayoyi tun daga Ogo uban ƙasanmu har zuwa ga Emir, ga ciyaman ɗin lokacin Ali MC a ciyaman zuwa ga ciyaman, babu wanda bai san da kore shanun nan ba. Ba irin hanyoyin da ba mu bi ba a ba da shanun nan. Na rantse ga Allah shanun da ba a bada ba kenan. Billahi lazi shanun da ba a bada ba kenan. Haka nan shanun nan aka ci su. In an ba mu maraka, na rantse ga Allah ta yi ajalin mu shanun nan har abada. Kuma babu, kuma aka kai su Tsafe, ƙaramar hukumar da muke, aka tsare su. In na sata ne ai dole wani zai zo ya gane nashi. Na rantse ga Allah ko maraka ba wanda ya zo ya gane ya ce tashi ce. Ƙarshe haka nan da yan kai da sojoji suka canye shanun nan, ko aka shahe tarihin shanun nan. Shi mu duk wanda bai da ƙarfin zuciya faɗa ma yadda za a yi, yadda zai duniya kayi wannan kashi biyu, wanda ka rage gida an tattara, wa'anda mun ka gudu da su haccan saboda ba mu ra'ayin wannan abu, an zo an yi mamu haka nan. Shin dan Allah faɗa mamu duniya da za mu? Kuma daga baya da aka canyi shanu aka gwada mamu rayukan mu ake so, ƙasar da muke nan aka haihe mu, aka gwada ba a son mu yankin nan. Ƙauyukan da muke niƙa da muna ƴan yara muke niƙa uwayenmu nan muka iske, uwaye da kakanni nan muka iske, nan muka yi wa, ba mu da ƙasar da muka sani wadda ta yi nan. Suka gwada ba su son wurin nan kwata-kwata. Ko ɗan ƙauye ka je, na rantse ga Allah da gudu za a biyo ka. Muka bar yankin nan muka wace kowa. Lokacin uwayenmu suka yi wajen Bauchi, kowa da inda ya yi. Mu muka ga hawan mota bai yi mamu. Na rantse ga Allah lokacin duk kowa ya kamo inda zai kamo. Ga yankin mu ba mai bindiga ko guda, wulakanci iri-iri daga Hausa zuwa har ga Hilanin namu. Ga lokacin ba wa'anda ba su yi mana wulakanci ba, har yanzu kowa mun san shi, ba wanda ba mu sani ba. Cikin ma mutanen namu wa'anda an riƙe da makamai, aka ce ai mu dama hankali abba mu wayo abba mu da shi, mutanen karkara ne, mun fara bindigogi mun ɗauka mun ba gwamnati, yanzu a zai anshe mu? Wallahi haka muka wace kowa da mutum guda guda, wanda suka yi arewa suka yi, wanda suka yi kudu suka yi, kowa ya je ga inda ya kama ya zanna. Allah ba mu abun da za mu iya yi. Na rantse ga Allah daga ƙarshe ƙauyukan nan da mun ka fara tun mu da bindigogin aro muka fara maida ma mutanen nan martani ga yankin ƙauyukan nan. Na rantse ga Allah yankin nan garuruwan da mun ka maida ma martani ba na iya gane adadin su saboda haushin abun da an kai mamu wurin nan. Kuma akwai mutanen da an ka kashe mamu wurin nan, muna tuna wannan abu. Muka gaza haƙuri muka yi abun da za mu iya yi yankin nan. Na rantse ga Allah hatta kai ga yanzu lokacin nan ka family ɗinmu, lokacin da mun ka bada bindigogin nan, wallahi ba mai bina ba shi rintsuwa, bindiga 11 gare mu. Amma yanzu kila bindigogi ba wai fa, wallahi ko bindiga ka saman ga kai ko ni ban iya gane adadin bindigogin da aggaran, wallahi ko yanka ni za kai ban iya ganewa. To kaga ka wannan meye mu abun da muka ɗauka gwamnati ta yi mana lasisin da za mu yi ta'addanci, na rantse ga Allah, don in ba shi muka yi ba duniya ba mu san inda za mu je ba. Akwai lokacin da Alhaji Magajinmu ya kai ma ɗiyan shi makaranta Zaria su biyu, zuwa aka yi bin diddiki aka gane inda suke karatu aka kamo su duka daga ɗan shekara 8 sai shekara 9, 'yan guda biyu ne wallahi duka an ka kamo su lokacin nan. Sai da aka kuɗin da mutumin na ya ɓadda ban san adadin su ba ni da nake tare da shi. Sannan yaran nan sun yi shekara guda an ka hiddo su. To faɗa ma inda za ka tafi ka je makaranta kai ko kuma ka kai ɗan ɗanka aje a kwamushe shi ka kama asara.
Sha'anin 'yan bindiga sha'ani ne wanda a kullum yake ci ma al'ummar arewa maso yammacin Najeriya tuwo a ƙwarya, wanda mutane da dama na ci gaba da yin zarge-zarge cewa akwai dalilai da dama da sun ka haifar da wannan aika-aikar a arewacin Najeriya, wanda wasu na ganin cewa tsantsan zalunci ne kurum ya haifar da wannan aika-aikar, wanda waɗanda ke wannan aika-aikar wasu suka masu wannan zaluncin wanda sanadiyyar haka yasa suke ɗaukar fansa. Wasu kuma na ganin cewa akwai sa hannun wasu daga cikin shugabannin wannan yanki da ma Najeriya baki ɗaya domin tagayyara yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda haka ne yasa wannan ta'addanci a kullum yake ci gaba da ta'azzara a wannan yanki. Wasu kuma na kallon wannan ta'addanci yana faruwa ne sanadiyyar kurum samun kuɗi da wasu ɗaiɗaikun mutane suke ci gaba da yi. Sai dai a cikin wannan faifan bidiyo wanda ɗaya daga cikin shahararrun 'yan bindiga a jihar Zamfara ya shiga a wani gida na YouTube na TikTok, ya bayani dalla-dalla akan dalilinsu na ɗaukar makamai tare da ɗaukar fansar abubuwan da suka ci 'Yan sa kai sun yi masu. A cikin wannan bidiyo za ku ji zantawar da ya inda yake nuna hushinsa da irin matakin da 'yan sa kai sun ka ɗaukan masu a shekarun baya, tun lokacin da ba su da bindigar kare kansu har an ka waye gari sun mallaki manyan bindigogi, wanda kamar yadda ya faɗa da kai ne cewa shi tun da yake ma a duniya a yanzu makaman da yake da su shi kansa bai ma san iya adadin waɗannan makamai.
Da mati da iyalanmu da shanu, kwanan mu biyu na rantse ga Allah, 'yan sa kai gari da gari, shi duk wanda a yankin nan ba wanda bai sani ba, gari da gari. Na rantse ga Allah sun kayo gayyar da ban taɓa ganin ɗan adam kawo wannan ba. Muna zanne sai dai mun kaga ko ta ina mutane ke hitowa. Na rantse ga Allah mun ka tashi mun ka ban masu dukiyar nan, mun kai ƙoƙari muka gudu da yara da tsohin nan, muka shiga duwatsu muka ɓoye kawai, mun ka basu suka kori shanun nan salun alu. In akwai wanda aka mako kwara guda shege nake, suka kora shanakan nan. Da suka kora su suka tahiyar su, na rantse ga Allah muka gangaro mun aza abun mai wucewa ne, aka fara wayoyi tun daga Ogo uban ƙasanmu har zuwa ga Emir, ga ciyaman ɗin lokacin Ali MC a ciyaman, zuwa ga ciyaman, babu wanda bai san da kora shanun nan ba. Ba irin hanyoyin da ba mu bi ba a ba da shanun nan. Na rantse ga Allah shanun da ba a bada ba kenan. Billahi lazi shanun da ba a bada ba kenan. Haka nan shanun nan aka ci su. In an ba mu maraka, na rantse ga Allah ta yi ajalin mu shanun nan har abada. Kuma babu, kuma aka kai su Tsafe, ƙaramar hukumar da muke, aka tsare su. In na sata ne ai dole wani zai zo ya gane nashi. Na rantse ga Allah ko maraka ba wanda ya zo ya gane ya ce tashi ce. Ƙarshe haka nan da 'yan kai da sojoji suka canye shanun nan, ko aka shahe tarihin shanun nan. Shi mu duk wanda bai da ƙarfin zuciya faɗa ma yadda za a yi, yadda zai duniya kayi wannan kashi biyu, wanda ka rage gida an tattara, wanda mun ka gudu da su haccan saboda ba mu ra'ayin wannan abu, an zo an yi mamu haka nan. Shin dan Allah faɗa mamu duniya da za mu. Kuma daga baya da aka canyi shanu aka gwada mamu rayukan mu ake so, ƙasar da muke nan aka haihe mu, aka gwada ba a son mu yankin nan. Ƙauyukan da muke niƙa da muna 'yan yara muke niƙa uwayenmu nan muka iske, uwaye da kakanni nan muka iske, nan muka yi wa, ba mu da ƙasar da muka sani wadda ta yi nan. Suka gwada ba su son wurin nan kwata-kwata. Ko ɗan ƙauye ka je, na rantse ga Allah da gudu za a biyo ka. Muka bar yankin nan muka wace kowa. Lokacin uwayenmu suka yi wajen Bauchi, kowa da inda ya yi. Mu muka ga hawan mota bai yi mamu. Na rantse ga Allah lokacin duk kowa ya kamo inda zai kamo. Ga yankin mu ba mai bindiga ko guda, wulakanci iri-iri daga Hausa zuwa har ga Hilanin namu. Ga lokacin ba wa'anda ba su yi mana wulakanci ba, har yanzu kowa mun san shi, ba wanda ba mu sani ba. Cikin ma mutanen namu wa'anda an riƙe da makamai, aka ce ai mu dama hankali abba mu, wayo abba mu da shi, mutanen karkara ne, mun fara bindigogi mun ɗauka mun ba gwamnati, yanzu a zai anshe mu? Wallahi haka muka wace kowa da mutum guda guda, wanda suka yi arewa suka yi, wanda suka yi kudu suka yi, kowa ya je ga inda ya kama ya zanna. Allah ba mu abun da za mu iya yi. Na rantse ga Allah daga ƙarshe ƙauyukan nan da mun ka fara tun mu da bindigogin aro muka fara maida ma mutanen nan martani ga yankin ƙauyukan nan. Na rantse ga Allah yankin nan garuruwan da mun ka maida ma martani ba na iya gane adadin su saboda haushin abun da an kai mamu wurin nan. Kuma akwai mutanen da an ka kashe mamu wurin nan, muna tuna wannan abu. Muka gaza haƙuri muka yi abun da za mu iya yi yankin nan. Na rantse ga Allah hatta kai ga yanzu lokacin nan ka family ɗinmu, lokacin da mun ka bada bindigogin nan, wallahi ba mai bi na bashi rantsuwa, bindiga 11 gare mu. Amma yanzu kila bindigogi ba wai fa, wallahi ko bindiga ka saman ga kai ko ni ban iya gane adadin bindigogin da aggaran, wallahi ko yanka ni za kai ban iya ganewa. To kaga kawai wannan meye mu abun da muka ɗauka gwamnati ta yi mana lasisin da za mu yi ta'addanci, na rantse ga Allah, don in ba shi muka yi ba duniya ba mu san inda za mu je ba. Akwai lokacin da Alhaji Magajinmu ya kai ma ɗiyan shi makaranta Zaria su biyu, zuwa aka yi bin diddiki aka gane inda suke karatu aka kamo su duka, daga ɗan shekara 8 sai shekara 9, 'yan guda biyu ne wallahi duka an ka kamo su lokacin nan. Sai da aka kuɗin da mutumin na ya ɓadda ban san adadin su ba ni da nake tare da shi. Sannan yaran nan sun yi shekara guda an ka hiddo su. To faɗa ma inda za ka tafi ka je makaranta kai, ko kuma ka kai ɗan ɗanka aje a kwamushe shi ka kama asara. To mu duk abun da ya faru yankin nan har ya kai ga inda ya kai yanzu, kuma yanzu don dole don wutai, saboda mun mallaki maka don wutai inda zaka gane abun da annan. Yanzu muna nan wurin mun dawo cikin ƙoshin lafiya, babu wani, duka mutanen da lokacin yan ƙauyuka wanda sun kai sun ka haɗa kai sun ka bi mu lokacin nan, billahi mutum guda na iya zuwa ya wace su duka suna nan kullum. Kai ko suna za a yi ɗan Bahaushe da Bahaushe wanda zai zo gidan nan, wallahi sun yi mu yawa ma. To kaga wannan me, kaga irin abun nan ne da ake cewa kowa tuba ya ba lada, durƙusa ma da ai ba gajiya ba ne.
So na ji maganganunka duka.
Aka kusa da su ba ƙara abun nan ɗinsu ba.
Ni dai abin da muke roƙon afuwa, Malam Isu, wato akwai mutanen da na sani waɗanda idan har muddin za su kai wannan magana gaba, za mu zauna da su mu yi magana da waɗansu mahukunta idan sun amince da irin wannan
Muhammad, ba maganan nan ba ne nan. Kakkai wannan maganan, akwai magana kai, kakkai wannan magana a nan.
Ok, to shikenan. To Malam Yakubu, duk halin da ake ciki, to ni zan gaya maka, sai ka gaya ma Isufu, ko kuma in ka buɗe live Isufu ya zo ka gaya mishi.
To ba damuwa.
Kuma zan haɗa ka da irin wa'an abin da ya shafi sarakunan nan ku magantu da su.
To ba damuwa.
Domin gaskiya wannan abun mu ba za mu yarda ba, saboda kaga ko wanda yake jejin ba zaman lafiya yake ba, wanda yake garin ba zaman lafiya, kuma kasan nan tamu ce dukkanmu, kowa a ciki ya rayu, ba inda za mu je ya fi wannan gurin. Ka gani? Don haka dole ne mu yi haƙuri wa junanmu, kar mu biye son zuwa wani ɓacin rai. Wani ɓacin rai in kace zaka biye mishi har mutum ya mutu ba zai manta ba. Don haka kowa ya danne zuciyarsa, ku yi haƙuri a zauna lafiya, mu koma kamar yadda muke tashi da kakanninmu. Wannan shine abun alheri.
Assalamu alaikum.
Kawai Malam Isu, kuma kun ji abin da muka faɗa, mu ba ma son a irin a ci mutuncin mutane. Kuna ganin mu a TikTok ba ma cin mutuncin kowa. Mu dai kowa ya samu zaman lafiya muke so. Kun ga yanzu gabaki ɗaya da ku waɗanda yanzu kuka ɗauki wannan abun don ɗaukan fansa, da mun da ba mu san da yadda kai, ni a Yola nake fa. Amma kaga yanzu gabaki ɗayan mu an ce ɗan ta'adda ne kawai, kowa abin da suke fita suna faɗa da baki. To kaga a irin haka kada ya je ya zama mana wani abin da ya hi ƙarhin mu, ya hi ƙarhin su, gabaki ɗaya mu je mu zube. Don haka ku yi haƙuri, duk abin da aka zo da shi idan na adalci ne za a yi adalci. Kuma mu in za a yi abu irin wannan abu da mu sai mun gani a ƙasa. In mun ga adalci a ƙasa, to mun yarda da za a yi sulhu. Su nuna mana adalcin su a ƙasa, ku ajiye makamai, a zauna lafiya, kowa ya koma kamar da, kowa ya je nomansa duk inda yake so, kowa ya je kiwonsa kamar yadda muka saba. Wannan shine alheri gare mu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.